Idan ka ce su Nafisa mazinata ne, karuwai ne, su Murja, su wacece Momi da ta gina masallaci aka ce da kuɗin karuwanci ne. In ka ce karuwai ne su, okay, fine and good. Ina mazan da suke karuwancin da su? Yanzu ta yi tara kuɗi kuma ta zo ta gina wa Allah ɗaki. Yanzu shi Allah ne kaɗai duk duniya ba wanda yake da matsayin da zai ƙi karɓan aikin nan sai Allah. Mu ɗauki maganar ƙin yin aure. Ba wajibi ba ne ta yi aure in ta san ba ta da sha'awar da za ta kai ta ga yin zina ko buƙatar da za ta kai ta ga yin zina. Za ta kare kanta. Ina ba wajibi da maza ya kamata su yi shine su da mu dawo kan karantarwar addinin Musulunci dangane da aure.
Abin da
Mu gane a karantarwar addinin Musulunci aure ɗawainiya ce. Matarka kai ne za ka bata, kuma komai arzikinta kai ne za ka bata, kuma dole ka bata isasshe. Sannan kuma kai ne za ka yi haƙuri da ita farko tuku, sannan ka ɗora ta akan ta yi haƙuri, ka karantar da ita, ka kare emotion ɗinta, kar ka ci zarafinta, kar ka zage ta, kar ka ɗaure mata fuska, kar ka ci amanar aure, ka je kana da aure ka ajiye wata kuma ka je kana neman wata a wani waje. Kada ka je kana wa 'ya'yan mata abin da ba za ka so a wa 'yarka ba. Mai Allahn mutane dattawa waɗanda suke da mata a gidajensu kuma suke da wasu matan a waje na banza. Idan ka ce su Nafisa mazinata ne, karuwai ne, su Murja, su yan ku yi haƙuri na faɗi sunaye, su wacece Momi da ta gina masallaci aka ce da kuɗin karuwanci ne. In ka ce karuwai ne su, okay, fine and good. Ina mazan da suke karuwancin da su? Ko mace za ta yi karuwanci ne ba namiji, za ta yi zina ba namiji ne? Wa'anne maza ne suke amfani da su? Da ka maza su gyaru tukun. Su ne arrijalu qawwamuna, mu ne first waɗanda in mun gyaru za mu iya gyara mata.
Wato malam yana nufin lalacewar maza a wannan zamani ita ta jefa mata cikin halin da ake ganin su fiye da yadda ake tunani yanzu kenan.
Ita ce mana. Kowace mace da ta lalace tana da uba, ina yake? Ba namiji ba ne? Me yasa ya kasa zama uba har yarsa ta lalace? Akwai yarinyar da zaka samu ta lalace ne saboda ubanta yana nan da rai, amma bayi da wani kaɓus da yake yi na ciyar da ita da uwarta da ƙannanta. Ita ce take zuwa ta yi wannan abin da muke kyamata, ta zo ta kawo gidansu. Akwai irin wannan muna gani. Sannan ina miji, yaya za ka auri mace ka kasa zama namiji tsayayye da za ka iya controlling ɗinta? Me yasa? Me ya faru? Me yasa ka bari har ta bokare maka? Mace abin da take buƙata a biya mata haƙƙinta da shari'a ya ce a bata. In ta nemi fiye da wannan, to shikenan, ta yi niyan bokarewa ne. Yanzu sai al'umma ta kawo yanda za a yi a magance ta.
Akar makala, da kai maganar wannan, akwai wata jaruma da ta gina masallaci. Mun ga wani shehin malami dan uwanka shi ma, akar makala, da yake ma kamar aibata ta ko yana cewa wannan masallacin da ta yi ma yana danganta cewa kamar ta yi ta shuka kamar dusa ne, inda akan maganar lada ake. Shi dai ya yanke hukunci wanda yake ganin bai kamata
To ai idan abin da yake zarginta da shi gaskiya ne, cewa tana yin zina ko tana fasikanci kamar yadda yake faɗa, to ai Allah ta saɓawa. Yanzu ta yi tara kuɗi kuma ta zo ta gina wa Allah ɗaki. Yanzu shi Allah ne kaɗai duk duniya ba wanda yake da matsayin da zai ƙi karɓan aikin nan sai Allah. Don haka akwai nassosi Da suke nuna Allah mai tsarki ne, bai karɓan abu sai mai tsarki. To amma yanzu fa zarginta nake yake yi da cewa ta yi zina ko ta yi fasikanci ko ta yi kaza. Wataƙila abin da ta yi ɗin tana da wani uzuri a wajen Allah. Allah ya yadda da uzurinta na cewa ya ga zuciyarta, amma kaza da kaza marasa kyau sun faru saboda abin ya fi ƙarfinta, sai ya yafe mata. Ya za ka yi da wannan in Allah ya mata haka? Akwai mutumin da yake tonan kabari ya yi zina da gawa, ya tono kabari ya sace likkafani, sana'arsa kenan. Ƙarshe na ƙarshe ya yi toni kabari ya tuɓa likkafanin, sai ya gama ce yarinya budurwa kyakkyawa, sai ya yi zina da ita. Ya ce wa 'ya'yansa in ya mutu su ƙone shi. Suka ƙone shi, ya zama turɓaya, ya zama toka. Ya ce domin kar Allah ya samu ikon tayar da shi ya masa hukunci. Sai da aka ƙone shi, sai Allah ya ce wa tokar ta koma ta zama shi, sai gashi a gaban Allah. Sai Allah ya ce, me yasa kai wannan ɗanyar aiki? Sai ya ce, dan tsoron ka ya Allah. Sai Allah ya ce, to saboda tsoron na yafe maka. Ya za ka yi da wannan? Ya za ka shiga tsakanin Allah da bayinsa? Kana da damar ka ce sana'ar fim akwai haramun a ciki, ana yin kaza da kaza da kaza a babun wa'azi. Amma ka ayyana wata ko wani daga cikin 'yan fim ka masa hukunci tun daga nan duniya, baka da wannan hurumin. Yayi wani aiki na ibada ka ce Allah ba zai karɓa ba, baka da wannan hurumin. Kawai abin da za mu yi, mu tsaya a matsayinmu na masu wa'azi, ba masu yanke wa mutane hukunci ba. Yanzu idan suka kai shi kotu akan ya ce musu mazinata, za a samu matsala. Da haka muna kira ga malamai su dinga tsayawa a matsayarsu ta malamai bayin Allah. Sannan waɗannan 'ya'yanmu da muka sake su suka tafi wannan harka, to mu je mu taro su ta hanyar mu yadda 'ya'yanmu ne tuku. Sannan mu yadda cewa muna babba buƙatansu su dawo su gyara wasu kurakurai. Ba muna so mu yaƙe su ba, a su dawo kusa da mu, sai mu nuna musu to akwai kuskure kaza. Wannan ita ce matsaya ta ni. Na farko dai saƙon zai tafi zuwa ga manyan 'yan jaruman abin nan Kannywood, masana'antar Kannywood. Su yi ƙoƙari su gane cewa ko sun yadda ko ba su yadda ba, ko sun gane ko ba su gane ba, ko al'umma ta sani ko ba ta sani ba, ko mun fahimta ko ba mu fahimta ba, wannan abu nasu ya zama sana'a. Kuma ana buƙatan su a zamantakewa, a siyasa, a addini. Su fahimci wannan tuku. Ina magana da manyan cikinsu ne, manyan masu ruwa da tsaki ɗin, su sani cewa wannan sana'a tasu, ko an fahimta ko ba a fahimta ba, ta zama sana'a. Kuma tana da amfani a siyasar ƙasa, tana da amfani a zamantakewar ƙasa, tana da amfani a tarbiyyar al'umma, tana da amfani a addini in sun yi abin da ya dace. Da haka al'umma na bin su bashi cewa su zo su yi abin da ya dace. Abin da ya dace shine su tsaftace yanda suke tunkaran abubuwa, kamar matsalar irin wannan matsala ta maganar aure. Mace ta ce ita wallahi ba za ta yadda ta yi aure ta ci abinci iri kaza ba, ba za ta yadda ta yi aure ba kwata-kwata, kaza da kaza. Wannan personal life ne, rayuwa ce ta ɓangare taki ta kanki, bai kamata ki kawo ta cikin al'umma wata ta yi koyi da ke ba. In ke akwai abin da kike gadara da shi, mu ɗauki maganar ƙin yin aure. Ba wajibi ba ne ta yi aure in ta san ba ta da sha'awar da za ta kai ta ga yin zina ko buƙatar da za ta kai ta ga yin zina, za ta kare kanta. Eh na'am, ba wajibi ba ne. To in ke kin san za ki kare kanki, kin san wata za ta iya kare kanta, Sannan za ki iya faɗa ba tare da ke ce kin condemning auren ba, me a cikin aure in ba bauta ba? Za ki iya faɗan, za ki iya cewa ke ba za ki yi aure ba. Sannan za ki iya gaya wa mazan da suke bautar da mata magana wacce za su gane cewa ba daidai ba ne mata maza su dinga bautar da mata ta hanya kaza da kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan in kin faɗa za a gane. To su waɗanda suke da ruwa da tsaki, manya-manyan, su gane cewa akwai bukatan a tsaftace bakin celebrities. Celebrities su dinga faɗan maganar da ba za ta zama matsala ma al'umma ba. Wannan shine abin da ya kamata su yi. Sannan su dinga su nemi malamai su kusance su. Kamar a Kano yanzu akwai hukumar tace fina-finai, suna ƙoƙari. To malamai kuma da suke gefe, script ɗinka idan za ka yi, kana iya zuwa ka sallama wani malami, ka je ka yi sallama da shi: "Malam, ga saƙon da nake so in sanar, amma akwai abu kaza a ciki wanda ina so ne a gane abu kaza, don haka a meye shawararka a addinance?" Kaga in suna samun irin wannan, za a tsaftace. Bari ma misali da wani fim, wani ana ce masa Madugu. Ban sani ba ko ka gan shi.
A'a, ban samu
To series ne fim ɗin, amma abin da yake cikinsa, za ka ga idan aka yi wasa, shi mai fim ɗin abin da yake so, ni abin da na fahimta da darekta ɗin, abin da yake ya yi ƙoƙarin yi shine ya nuna cewa zalunci yana haifar da ta'addanci, kuma wani na Allah na iya tsiro da wani daga cikin mutane ya shiga cikin ta'addanci ya yi ƙoƙarin kawo gyara. Shine abin da Madugu ya yi. To ire-iren waɗannan script ɗin, akwai abin da ya kamata kafin a fitar da shi ya zama fim, a shawarci malamai waɗanda za su iya ba da shawara a cewa a cire kaza domin ya ci karo da addini. Sannan a samu masu sanin su, zamantakewar al'umma, sociologist. Ban sani ba ko a cikinsu akwai su, amma in babu, su nema ƙwararru akan sociology su dinga duba da psychology na ɗan adam, su dinga duba kaza in aka fitar da shi ta wannan hanyar zai iya cutar da al'umma, amma inda za a fitar da shi ta waccan hanyar kuma zai rage. Kuma mu masu kallon su ko al'umma da take kallon su, don ni ina kallon su sosai fiye da yadda kake tsammani, kuma ba don komai ba, don musu adalci.
Wato duk da yawan uzurrukan malam, na fahimci haka baya hana ka samun lokaci ka riƙa kallon fina-finan Kannywood kamar yadda kake ta.
Yes, Dole ai aiki ne yana cikin aiki na, domin suna cikin al'ummar da nake wa wa'azi. Ya zan yi in musu wa'azi in ban san su ba? Ka fahimta? To so da haka dole ne mu fahimci menene suke ciki, mu karantar da su, su kuma su fahimci cewa mu ne al'ummar da suke tinƙaho da mu. Duk wani ɗan fim ɗin Hausa, Hausawa su ne constituency ɗin shi. Don haka ya girmama Hausawa, ya girma tunanin Bahaushe, ya girmama al'adar Bahaushe, ya dinga kuma a ƙoƙarin tafiya da Hausawa wajen ba su abin da zai amfanar da su. Wannan shine abin da za a ba su shawara.